Kamar yadda muka ambata, mai sauraro, mun ce da yau za mu nuni ne insha Allah game da abin da ya shafi yadda za ka saita hotonka ko hoton wani abu da kake so ya kasance a matsayin background ɗin kwamfutar ka. Abu mafi sauki ma kenan da zan iya cewa. Mu kaddara yanzu ga wasu hotuna guda ɗaya, guda biyu, guda uku. To, ba mu amfani da wannan na farkon. Idan muna so mu mai da shi ya koma shine desktop background ɗinmu, yaya za mu? Abu na farko da mai saurare zai shine kawai ya hau kan hoton ya right click. Da ya right click akan hoton, abu option na biyu da zai ba a cikin option da zai fito, abu na biyu shine set as desktop background. Kawai sai ka left click a kansa. Kun ga kenan ya koma desktop background ɗinka. Yanzu misali ga wannan na biyun, shi ma idan muna so za mu yi masa, idan ka hau kai, a misali ka hau kan hoton kai right click, kawai sai kai clicking akan set as desktop background, shikenan zai mai da hoton ya koma shine background ɗinka. To, muna godiya dai ƙwarai da gaske da kasancewa da wannan bidiyo da ake. Sunana dai Mustapha Ahmad Sani. Insha Allah a bidiyon mu na gaba za ku ga da abin da za mu zo muku.